Hadha al-ba'd ayyu shay'in kana min a'dha'i hadhihi al-baqara fal-mu'jizatu hasilatun bihi. Wannan sashi na saniya da suka bugi wannan mamaci da shi, ko ma dai wanne sashi ne, to mu'jiza dai ta faru. Wa kharqul ada, kuma abin ya saba ma al'ada, bihi ka'inun, ya tabbata cewa wannan abin ya saba. Dan yanzu kai babu wani da zai mutu ka je ka ɗauko jikin naman saniya ka buga mishi kuma ya tashi. To don haka ashe wannan abin ko ma daga wannan ɓangare ne aka yi dai, ya tabbata mu'jiza ta faru. Wa qad kana mu'ayyanan fi nafs al-amr. Ibn Kathir ya ce a gaskiyar lamari dole dai akwai wani sashi ayyananne wanda yake sananne ne da shi aka daki saniyar. Falau kana fi ta'yinihi lana fa'ida ta'udu lana fi amri ad-din aw ad-dunya labayyanahu Allah ta'ala lana. Sai dai kuma da akwai wata fa'ida da za ta sa Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wanne ɓangare ne wannan fa'ida ba za ta kai gare mu zuwa ga al'amuran addini ko na duniya ba, Allah ya bayyana mana. Walakinahu abhamahu, sai dai Allah bai bayyana mana ba, ya ɓoye sunan ko. Walam yaji min tariqin sahihin an ma'sumin bayanuhu, bayani bai zo daga hanya ingantacciya annabi ya ce da nau'i kaza ne na saniyar ba. Fa nahnu nubhimuhu kama abhamahu Allah, dan haka mu ma za mu bar shi a rufe kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bar shi. Wannan na daga cikin aikin ƙwararrun malamai daga cikin malaman tafsiri, saɓanin 'yan takife daga cikin waɗanda za su je su buɗe Raddul Azhan ko kuma tafsirin Jalalaini ko Ibnu Kasirin ko Ibnu Jaririn, ya ɗauko magana ba tare da ya tace ba. Su littattafan tafsiri jama'a, malamai suna tattara fassarorin da aka yi wa ayar ne gaba ɗaya, da waɗanda suke ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. Abin da suke cewa, in kai malami ne da gaske, je ka ka ɗauko tatacce ka zo ka karantar da jama'a. Idan ko kai ba malami ne da za ka iya tacewa ba, to wannan dalili ne na cewa bai halatta ka yi tafsiri ba. Amma in kuna sauraron masu tafsiri dangane da ire-iren waɗannan ayoyi, za ku ga cewa suna ɗibo fassarori kai tsaye, sai su ce bindin saniyar, sai su ce naman cinyarta, sai su ce ƙafarta, sai su ce ƙashinta. Amma duk waɗannan riwayoyi ba su tabbata ba, domin Ƙur'ani cewa yi faƙul nadribuhu bi ba'dihha, cewa yi ku buge shi da wani sashi na saniyar. Ƙur'ani bai bayyana ba, hadisi ingantacce bai bayyana ba, to kai ma bashi a rufe kamar yadda Allah ya bashi a rufe. Haka nan tsuntsayen Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yadda kake rayar da matattu. Sai Allah yake cewa Annabi Ibrahim awalam tu'min, baka yadda zan iya tayar da matattu ba ne? Qala bala. Annabi Ibrahim ya ce na yadda, walakin liyatma'inna qalbi, ina so in samu ha litatma'inna qalbi, sai dai so nake in samu ilimi, don haka zai bani damar in ƙara natsuwa a zuciyata. Sai Allah ya ce fasur arba'atan min at-tayr, qala fa khudh arba'atan min at-tayr
fasurhunna ilayk,
fasurhunna ilayk. Ka samu tsuntsaye guda huɗu ka yanka su. Idan ka yanka su sai ka ainihin wato kiraye su da sunayensu. Waɗannan tsuntsaye guda huɗu haka Allah ya ce arba'atan min at-tayr, tsuntsaye guda huɗu. Amma in kaje kana karanta littattafan tafsiri sai ka ji sun ce da zakara ne, da gauraka, da cilukowa, da balbela. Babu inda aka faɗa haka a Qur'ani, babu inda aka faɗa haka a hadisi. Yadda Allah ya ce tsuntsaye, kai ma ka bar shi a ainihin tsuntsaye. Dattijan nan da Annabi Musa ya je ya sauka a wurin shi, har daga ƙarshe dattijan ya ba shi ƴashi bayan ya mishi ainihin aiki na shekara 8 zuwa shekara 10. Ƙur'ani bai bayyana mana sunan dattijan nan ba, amma za ka ji cikin karambani suna cewa Annabi Shu'aibu ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Annabi Musa da Annabi Shu'aibu ba zamanin su ɗaya ba. Wai abin da ya ruɗe su saboda an ce Annabi Musa ya shiga Madiyana. To Madiyana ai ba lallai ta zama a zamanin Annabi Shu'aibu ba. Lallai Madiyana garin Annabi Shu'aibu ne. Sokoto yanzu garin Ɗan Fodiyo ne. Yanzu aka ce wane ya je Sokoto ya yi aure, shikenan sai ka ce ya auri ɗar Shehu Ɗan Fodiyo? Saboda haka kuskure ne da ake fassara cewa Annabi Musa Ya je ya auri ya ne wurin Shu'aibu, ba Annabi Shu'aibu ba ne. Wani mutum ne salihi kamar yadda Qur'ani ya bayyana, haka hadisi ya bayyana cikin Sahihul Bukhari, kai ma bashi a haka. Irin wannan kasassaɓa da suke yi a cikin tafsirin Alƙur'ani har ta kai su zuwa ga canza sunaye. Tsarki ya tabbata ga Allah. Nuhu, Qur'ani ya kiraye shi da Annabi Nuhu, hadisai ingantattu sun kiraye shi da Annabi Nuhu, amma sai ka ji dan zangayi suna cewa sunan shi Abdul Ghaffar. Wannan magana ƙarya ce. In ka koma sai ka ga Azara da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, Qur'ani ya ce baban shi, sai su ce ba baban shi ba ne, baffan shi ne. Waɗannan riwayoyin da ka ji gaba ɗaya na soke su, ba fa babu su ba ne a rubuce, akwai su amma ba su inganta ba ne. Don haka sai ka je ka yi aikin tace su tukuna. To kullum matsalar shine sai a ce Albani ya ce kaza bai inganta ba, to ga abin, sai ka ce eh, ai wannan din Albanin ke nufi, amma yana nufin bai inganta ba ne, ba daidai ba ne. Ba wai an ce babu a rubuce ba ne, akwai a rubuce amma ba daidai ba ne. Kenan ba duk abin da ka gani cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari ko tafsirin Abdurrahman ko tafsirin Qurtubi ko tafsirin Baghawi ko tafsirin Jamal ko Raddul Azhan ko Jalalaini ko Ibn Kathir, ba duk abin da ka gani ne daidai ba. Dole sai ka tsaya a matsayinka na malami, ka sa ilimin hadisi, ka bincike shi ya inganta, sannan za ka zo ka faɗa wa mutane. Kai ba za ka lura ba, malamai waɗanda suka kai su rubuta tafsiri irin Abubakar Gumi ya ce idan watan azumi ya yi, duk wani tafsiri da ke ɗakin shi sai ya sauke shi ƙasa, a tsakaninsu yake kwana yana ta bincike. Amma yanzu sai ka ga mutum yana tafsiri sai wuni yawo, ya wuni gantali. Idan la'asar ce ko magariba ce kawai sai zo ya faɗa wa mutane abin da ke cikin wannan littafin ƙwaya ɗaya, Raddul Azhan ko Jalalaini. Amma su malaman da ke rubuta kaji cewa suke bincike suke yi, amma shi kuma fa ba zai bincike ba. Ma'ana babu lesson plan, ba za ka tsaya ka tsara me za ka faɗa, ya za ka faɗe shi, ya tabbata ko bai tabbata ba. Sai ya ɗauka to ai tunda abin yana rubuce kawai daidai ne. Yanzu waɗannan riwayoyi da aka fassara wannan ayoyi na bakarar saniyar Annabi Musa da mutanen shi ko akwai riwayoyi da yawa jama'a, amma riwayoyi ƙwaya uku ne bincike ba ya kai ga ingancinsu, su kaɗai ne na amintu in karanta. Jiya ka ji riwaya ɗaya na karanta maka da isnadi kyakkyawa, yau ga ɗaya riwayar ina karanta maka.